Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya, wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amra ta ce, ganin yadda Anti Musina ke mata tambayar kwakwa alamun tana son ta ji wani abu. Ba za ta iya ce mata ai ta yi aure ba, sai kawai ta share suka ci gaba da hirar abubuwan da suka faru bayan barin garin. Har azahar suna tare, yau kasancewar babu karatu ya sa gidan babu kowa, yaranta ma suna can gidan in-laws ɗinta. Duk motsinta Amra na lura da komai, yadda take gudanar da gidanta cikin ƙwarewa da iyawa. Har la'asar tana gidan bai dawo ba, bai kuma kira ta ya ce gashi nan ba. Ita kuma maimakon ta kira shi sai ta share, duk kuwa lokaci zuwa lokaci sai ta duba wayarta ko ya kira. Anti Muhsina na lura da ita. Bayan sun yi sallah ne sai ta karɓi wayar Amra ta ce za ta ga hoton su Umma a Najeriya. Buɗe mata Amra ta yi ta bata ta shiga kalla har ta zo inda take zargi. Hotunan bikin Amra ɗin ta yi saurin cewa, tunanina dai ya zama gaskiya. Ashe Amra an yi biki shine ko ki faɗa min tun ɗazun da kika zo na yi noticing naki. Da sauri Amra ta rufe fuskar ta ta saka dariya. Ajiye wayar ta ta dawo kusa da ita. Buɗe fuskar ki. Ba wai iyakar karatu kawai nake koyawa ba, har da yadda za ki zauna lafiya da mijinki. Feel free with me. Kar ki ji nauyin komai. Wannan rayuwar idan kika tsaya kunya za a yi babu ke, so ki ajiye wannan kunyar aside. Duk kuwa da kunya adon mace ce, amma akwai limit. Shiru Amra ta yi, amma dai ta buɗe fuskar ta ta yi zuguri tana sauraron ta. Da farko sai kin zama mai tsafta, idan na ce tsafta ina nufin tsafta, ba wai kawai shara ba, you have to be neat in and out. Jikinki, gidanki have to be very tidy shine first step. Sai ƙamshi, ƙamshi rahama ne, ƙamshi ya yi Amra, ke kanki idan kina ƙamshi za ki dinga jin ki different, balle kuma wanda kike tare da shi. Gidanki ya zama yana ƙamshi always. Safe rana turaren nan babu kiwa. Dama ɓangaren girki na baki lambar yabo har ma da gyara. Amma dole ki ƙara himma. Kin ji? Kar ki yi wasa yauwa. Now, what your husband want? Like and dislike. Tsana, akwai bambancin tsanakin abin da yake so da kuma abin da yake buƙata, kin gane? Ki san kuma kowanne da lokacin da yake buƙatar tasa, sai kin san abin da ya dace ki yi. Ki san damuwar mijinki, ki san yadda za ki magance masa ita. Ki zama abokiyar shawararsa, ki dinga ba shi shawarwari idan abu ya taso. Zama mai gyara shimfiɗa, kin gane me nake nufi ai. Ki zama available duk sanda mijinki ya zo da buƙatarsa. Ki san lokacin da yake in the mood da lokacin da yake buƙatar zama shi kaɗai. Kar ki ce dole dole sai koyaushe ya zama yadda yake. Akwai damuwa, akwai gajiya, akwai matsalolin yau da kullum. Ki zama mai iya magana, ba kowanne magana za ki iya buɗar baki ki faɗa wa mijinki ba. Daga lokacin da kike faɗa masa kowace magana, shi ma ba zai ji kunyar yaɓa miki duk wadda ta zo bakinsa ba. Duk kuwa da muninta. Ko matsala kuka samu ya miki laifi, talk to him. Shi ne zai fi fuskantar ki har ma ku yi solving matsalar ku ba tare da third party ko hayaniya ba. Amma idan kika ce za ki yi masa gyara da tashin hankali, to ba zai ɗauki gyaran naki ba, kuma ba zai tsaya ya saurare ki ba. Mata muna da mood swings, na yarda da wannan. Na yarda da wannan. Saboda haka ki yi iya ƙoƙarinki wajen daidaita fushinki ko ɓacin ranki, saboda mata da yawa hakan da muke yi yana taka muhimmiyar rawa wajen wasu manyan matsalolin da aure ke fuskanta a yanzu. Ki zama mai godiya. Mijinki ko kayan abincin gida ya siyo, learn to appreciate him. Ki yi masa addu'ar ƙaruwar samu, suna jin daɗi sosai da sosai. Ki iya hira, ba wadda za ta dinga gundurarsa ba, ba kuma gulma ba, yau ki ce wannan gobe ki ce wance. Za ki ga ba zai wani dinga baki attention ba idan kina yi. Ki san me za ki faɗa game da ‘yan uwanki da iyayenki. Don wasu mazan will use that against you, musamman idan abu ya taso ko kuka samu matsala. Ki koyi sana'a idan mijinki zai ƙyale ki. Yanzu ba a zama saboda yawancin maza ba sa son bani. Bayan haka kuma abubuwan na yi musu yawa, don haka idan kina sana'a za ki taimaka ta wani ɓangaren. Amra, wasu mazan na da rauni wajen ibada, sai kun haɗa ƙarfi wajen gyara gidanku. Ki taimaka masa wajen tsaida ibadunsa, sannan za ku samu nagartaccen gida. Ki yi addu'a sosai ki kuma lura da komai, kar ki zama ballagazar mace, ki zama mace mai aji, mai class, almar'atu saliha. Ina ga with this little advice da kula da danginsa da iyayensa da ban saka ba.
Da wasu abubuwan da na manta, ina fatan za ki yi amfani da su. Ina yi miki fatan alkhairi a sabuwar rayuwarki. Ina roƙon Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba, ya albarkaci aurenku. A hankali ta amsa da amin. Abubuwan da Anti Musina ta faɗa mata sun yi matuƙar tasiri a ranta. Ta ji at least tana so ta gwada duka shawarwarin. Miƙewa Anti Musina ta yi ta wuce ciki, sai ga ta dawo ɗauke da wasu robobi da wani littafi. Ta buɗe jakar Amra ta zura littafin. Idan kika samu lokaci ki karanta, akwai tips da yawa tun daga farkon aure har zuwa biyayyar yara, har zuwa tarbiyyar yara. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Ungo wannan, fara da shi. Da ido ta kalli robar kamar za ta yi magana, sai kuma ta karɓa ta kafa kai. Madara ce a shi, amma irin wadda babu mix ɗin komai. Madara ce zallarta. Sai da ta shanye tas sannan ta ajiye. Ta sake miƙa mata wani kwaf da ta tsiyaya mata a ciki. Rabi ta sha ta ajiye, ba wai don babu daɗi ba, sai don cikinta ya cika kuma. Bari na yi miki fakejin ragowar. Za ki ji daɗin amfani da shi. Na gode, ta faɗa a kunyace. Ba ki tambaye ni mene ba. Komai tambaya ake yi, ba ki ji an ce matambayi baya ɓata ba. Kin san ɓaure? Girgiza kai ta yi, to idan kin koma ki saka a nemar miki. Sassaƙen ɓaure, kanumfari, citta, minanas, mazarƙwaila. Ki dinga dafa su kina sha koyaushe, za ki iya yi da yawa ma ki saka a firij, ya fi duk kayan tarkacen nan. Sannan ki ɗimauci ki dirfafi shan madara fresh one, sai su dabino, kunun aya, cucumber da zogale. Ki yi blending ki sa madara. Farfesu ki sha romanki, sai kuma ɓangaren gyara ta waje. Sitz bath da ganyen magarya, sannan amfani da mix bayan al'ada kamar yadda ya zo a hadis. Nana Aisha tana amfani da miski bayan ta gama al'ada, ta sa a auduga ta yi cleaning ɗin wajen. Idan kika yi haka sai ki tafasa ganyen magarya ki yi sitz bath kamar na minti 15, shikenan. Akwai abubuwa da yawa Amra, na so tun zuwanki muka fara, amma yanzu ma alhamdulillah. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Na ji kamar kiran sallah, mu yi sallah sai mu ɗora ko? Murmushi ta zuciyarta fes don komai ta ajiye a kwanyarta. Tana jin daɗin sabon karatun da bata sani ba. Bata san ma yana existing ba sai yanzu. Suna idar da sallah kiran Sultan ya shigo, ya ce mata suna waje kawai, ya ajiye wayar. Ta tashi, Anti Musina ta riƙe ta, ta ja hannunta zuwa wani ɗaki a gidan. Gyara fuskar ki, ki saka turaruka, ga su nan, bari na saka ya shigo falon ki gama. To, ta ce ta fita ta barta, ta zauna tana kallon kan miron da ke cike da kayan ƙamshi kamar za a buɗe shago. Ta shiga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya tana amfani da su. Sanyin ƙamshi ne da su ba mai hayaniya ba. Nan da nan ɗakin ya sake ɗaukar ƙamshi. Ta gyara fuskarta, ta mutsutsuka fauda, ta saka lipstick kaɗan, sannan ta fesa wasu turarurrukan. Tana ajiye na ƙarshe Anti Musina ta shigo, ta kalli ta ta yi murmushi. Akwai saura, amma dai kin yi ƙoƙari. Tissue ta ciro ta bata ta ce ta goge lipstick ɗin da ta saka, sannan ta ɗauko mata wani romantic jan baki red ta bata ta saka abinka ta fara, sai ga ta wani irin kyau. Perfect. Ta ce sannan ta ce su je. Yana zaune riƙe da kwaf a hannunsa, kansa da yake sara masa sosai ya dafe da hannu ɗaya. Rabin hankalinsa ya tafi akan wayar da suka yi da Daddy ɗazun. Tausayin mama da kuma tunanin yadda za a sanar da Safwan. Su suka haɗu suka tarar masa, gashi yau gaba ɗaya bai zauna ba. Abubuwan mai martaba yake ta yi har magariba, so yake su gama komai kafin su bar ƙasar. Baya jin ya saka wani abu a cikinsa tun safe, sai wannan ruwan bonin da Anti Musina ta bashi da ya masa daɗi sosai. Ya ji gaba ɗaya system ɗin cikinsa ya karɓa. Da yana jin wani abaibai a cikinsa, amma da ya sha sai ji kamar hanjinsa ma ya warware daga dunƙulewar da suka yi waje ɗaya. Labaran da ake nunawa a talabijin ya ɗan ɗauki hankalinsa har bai ji fitowarsu ba, sai ƙamshin da ya yi ma ƙofofin hancinsa lale marhaban. Da sauri ya waigo, idonsa ya sauka akan fuskar da bai san sanda ya sakar mata murmushi ba. Ta mayar masa tana zama a kujerar da ke gefen inda ya zauna. Sannu da zuwa, ta ce ƙasa-ƙasa tana karantar yanayinsa da ya nuna gajiya sosai. Da kai ya amsa mata sannan ya ajiye kwaf ɗin yana miƙewa. Za mu wuce anti, an gode, Allah saka da alkhairi, amin Sultan, ka kyauta da ka kawo ta. Don kaf ƙasar nan babu wanda muka shaƙo kamar mamansu. Mun yi zaman mutunci, shi yasa nake jin su kamar 'ya'yan cikina. Allah sarki. Allah ya ba ku zaman lafiya, a yi ta haƙuri da juna, don shi ne ginshiƙin zaman lafiya. Sannan communication is the key to every successful marriage. Ku tattauna matsalar ku. Shi ne za ku samu sauƙin komai. A yi ta haƙuri da kau da kai da addu'a, insha Allahu. Mun gode ƙwarai. Ni ce da godiya.
Salama suka yi mata suka jera har wajen motar inda direba ke jiran su. Shi ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga suka tafi. Babu wanda ya magana a motar kamar yadda suka taho ɗazun haka ma yanzu. Ya mai da hankalinsa sosai akan wayar hannunsa, tunanin ta yaya za ta fara aiwatar da abubuwan da ta koya yau. Ta shiga ji, kunya take ji sosai, musamman da yanzu ne za ta fara ire-iren waɗannan abubuwan. Amma kuma dole ne ta koya ɗin saboda hakan shi ne ya dace. Shahada ta yi ta matsa zuwa tsakiyar kujerar. Ya ɗago daga kallon wayar ta ya mata murmushi. Ya mai da kansa ya ci gaba da abin da yake yi. Shiru ta yi tana jin nauyi, amma haka ta daure. Ta matsa sosai jikinsa. Yana jin ta yi kamar bai san ta matso ba. Ta ɗaura kanta a saman kafaɗarsa. Kashe hasken wayar ta ga yayi. Ya zura ta cikin aljihu, sannan ya saka hannu ya ɗago kanta ya juyo baki ɗaya yana ƙurawa fuskar ta ido. Gani. What did you have for me? Shiru ta yi kuma hannunsa ya saka ya dangwali saman lips ɗinta. Wannan jan bakin ya yi kyau, ya yi miki kyau. Thanks, ta ce a gajarce. Ya yau ɗin? Na yi ta jiran call ɗinka. And baki kira ni ba. Da sai ki kira ni ki ji ina wannan bawan Allah ya maƙale. Ƙila ina can an yi cefanen kaina ma. Rufe bakinta ta yi da sauri, Allah ma ya rufe asiri, amin ya Allah. Misali ne kawai, next time irin haka kika ji shiru, call me, kin ji? Ina can ne wasu harkoki sun riƙe ni, ban ci komai ba. Allah sarki ni, ayya Allah sarki, sannu. Shikenan me sannu kawai, nothing for me. Babu komai, ta ce tana rufe hannu. Ni ƙamshin nan ne ma kamar zan zauce, ina kika samo shi? Ba ko ina.
Hancinsa ya ɗora a saman kanta, ya shaƙi ƙamshin, sannan ya sauko da fuskarsa zuwa saman wuyanta. Idonsa a rufe ya bata light kiss a wajen, ta ja numfashinta da sauri, jin yadda numfashinsa ke sauka a kan wuyanta. Ina son ƙamshi. Ya yi magana yana matso da face ɗin shi ta wajen bakinta, kafin ta yi magana ya ɗora lips ɗinsa a saman nata a nutse.
Kai tsaye ɗakin mahaifiyarta ta nufa, wadda ta jima da rasuwa. Ta buɗe ɗakin ta shiga, bata ko ta kan matan gidan ba. Burinta kawai ta kaɗaita, bata kuma son a bata wata shawara ko umarni akan abin da take jin babu mai raba ta da shi sai Allah, wanda dama shi ne ya haɗa su ɗin. Kwanciyarta kenan ta ji an turo ƙofar da ta ɗan rufe ta an shigo. Ta yi tunanin ɗaya daga cikin matan baban nata ne, amma sai ta ji muryar Hajiya Umma. Ta tashi daga kwanciyar ta zauna, ita kuma ta ƙaraso ciki. Da gaske dai yara suke da suka ce sun ga shigowarki. Na ɗauka ma wasa ne wallahi, dan da na tambaye su Hajja ma cewa suka yi anya. Ina wuni ya Umma, lafiya lau, ya jikin Safwan? Da sauƙi alhamdulillah. Lafiya kuwa? Akwai matsala dan jikina ya bani ba ƙalau ba. Kuka ta saka kawai, dama abu da zuciya a kusa, abin na cinta yana na kurkusar zuciyarta. Shi yasa daga tambaya sai kukan. Dan tana jin kukan ne kaɗai zai rage mata raɗaɗin da take ji. Subhanallahi, lafiya? Me ya faru? Ba na jin daɗi ne kawai ya Umma. Wannan ba zancen kamawa ba ne sam sam. Ta yaya za ki shigo gida ki taho nan ba tare da kin nemi kowa ba? Kuma na tambaye ki matsala ki fashe da kuka. Dole dole akwai abin da ya faru da ke. Shiru mama ta yi, ta yaya ma za ta fara furta cewa Safwan ba ɗanta ba ne, ta yaya? Waye ma zai tsaya ya saurare ta? Zancen ma gaba ɗaya ba wai wanda zai samu karɓuwa ba ne, musamman kuma tana so ta rufe asirin mijinta. Ba ta so ta faɗa wa duniya abin da ya faru har su zama labarin da za a dinga kwatance da shi. Ba ma wannan ba, sam sam yanzu ta dawo daga rakiyar ya Umma saboda abin da ya faru a baya. Shi yasa yanzu ma ta ji tsoron sanar mata. Kar ta ingiza ta ta yi abin da zai fi na da muni, wanda zai jawo ta rasa Safwan ɗin ma baki ɗaya. Tashi ta kawai ta wanko fuskarta a bayi, ta fito ta goge, ta ɗauki jakarta ta yi hanyar fita daga ɗakin. Dan tana ganin zuwan nata gidan ma kamar wani tonon asiri ne gare ta. Ya Umma, bari na wuce, ki haƙuri, ba wai bana son sanar da ke ba ne. Sai dan cewa ciki ba dan abinci kawai aka yi shi ba. Wannan maganar sirri na ce, ina kuma fatan ba za ki ji komai ba akan hakan. Rike baki Hajiya Umma ta yi sosai magana ta dake ta. Me mama take nufi kenan? Har ta fice daga ɗakin ta kuma fice gaba ɗaya daga gidan bayan ta gaida su Hajja. Hajiya Umma bata fito daga mamakin da ta shiga ba. Jikinta ya yi sanyi ƙwarai, ta kasa barin wajen sai da ƙyar ta ja ƙafafunta gwiwa a sake ta bar gidan, tana jin ɓacin ran wulaƙancin da mama ta yi mata. Ko da yake bata ga laifinta ba. Ita da ta damu da ita ta cusa kanta a harkar da babu ruwanta, ita ta jawo ma kanta wulaƙanci.
Wadda ta dawo gida ma sai ta shige gidan su Amura wajen Umma ta yi zamanta don ta san nan ne kaɗai wajen da za ta samu nutsuwa. Daga baya ma sai ta yi kwanciyarta a falon Umma, ba kuma tare da Umman ta nemi ta san dalilin hakan ba. Duk kuwa da ta ga alamun babu lafiya, amma bata tambaya ba saboda ba ta so ta shiga hurumin da ba nata ba. Har la'asar mama na gidan, bata tafi gida ba, babu kuma wanda ya zo neman ta. A nan ta ci abincinta, dama gashi tana son girkin Umma. Tunda Dadi ya dawo ya ga motar ta a waje ya kuma duba gidan ya ga bata nan, ya san tana gidan su Amuran. Bai matsa mata akan lallai ta dawo ba saboda ya san tana buƙatar zuciyarta ta huta da abin da ya tunkaro su. Shi ɗin ma dauriya kawai yake a matsayinsa na namiji. Amma har zub da hawaye sai da ya yi, ko da Safwan ma ya tambaye shi sai ya ce babu komai, ya kwantar da hankalinsa ya mai da jikinsa, za su yi magana idan Sultan ya dawo. Hakan ya saka ya kwantar da rabin hankalinsa yana jiran dawowar Sultan ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.